Za mu riƙe amanar da al'ummar Kaduna suka ɗora mana, in ji sabon gwamnan jihar Kaduna. Zaɓen gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ce bayan wata tantama shine zai nasara a kotu matuƙar 'yan adawa suka ƙalubalanci sakamakon zaɓen. Hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta bayyana Uba Sani a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka yi ranar Asabar bayan ya yi galaba akan ɗan takarar PDP Isa Ashiru. Zaɓen tsakanin 'yan takarar biyu ya yi zafi sosai, inda aka yi jan lokaci kafin a sanar da sakamakon zaɓen. A hirarsa da edita Aliyu Abdullahi Tanko, Sanata Uba Sani ya ce zai yi mulki tare da kowa, inda ya bayyana cewa alhamdulillah, abin da ka sani shine cewa dai wannan mulkin da muka samu daga Allah ne. Allah ne ya bamu wannan mulkin kuma a lokacin da ya so. Ya ce bayan da ya fito neman muƙamin ya yi wa al'ummar jihar alƙawari. Mun yi alƙawarin za mu riƙe amana, za kuma mu riƙe kowa daidai ba tare da mun nuna zalunci ba. Ya bayyana farin cikinsa kan yadda zaɓen ya kasance. Alhamdulillah, jama'a sun fito sun zaɓe ni, sun bani haɗin kai, inda na yi farin ciki matuƙa. Na san cewa dai an nuna min ƙauna a wannan zaɓen da aka yi. Shin ko ya fuskanci fargaba a lokacin da ake dakon sakamakon zaɓen? Zaɓen gwamnan jihar Kaduna ya bayyana na kusa da shi ma sun fi shi nuna damuwa kan wannan zaɓen. Duk abin da kaga ya faru ga ɗan adam to Allah ne ya ƙaddara shi. Domin na sha shiga zaɓe kuma akwai lokutan da na faɗi, akwai kuma lokacin da na yi nasara. Ya kuma ce ya yi ƙudurin aniyar yi wa jama'ar Kaduna adalci, ciki har da wanda ba su zaɓe shi ba, da wanda suka zaɓe mu da wanda ba su zaɓe mu ba, har ma wanda ba sa siyasa kwata-kwata. Za mu tabbatar mun yi masa adalci mun kuma riƙe amana. Kan batun da 'yan adawa a jihar Kaduna ke cewa bai lashe zaɓen gwamna ba, inda suke ikirarin cewa ƙwace mulki aka yi aka bashi. Inda ya bayyana cewa ita siyasa ta gaji haka. Lokacin da na faɗi zaɓe a shekarar 2011 na muƙamin sanata, magoya bayana sun buƙaci in shigar da ƙara kotu, sai na zaunar da su na yi masu wa'azi, ina cewa Allah ke bayar da mulki kuma idan lokaci ya yi zai bani nasara. Kuma da Allah ya tashi bani nasara sai ya bani nasara a shekarar 2019, kuma gashi na zama sanata. Ya ƙara cewa sau biyu yana yin takara bai samu nasara ba, da wanda na samu nasara da wanda ban samu nasara ba, duka haka na miƙa wa Allah lamarina. Da aka tambaye shi cewa idan aka je kotu ko kotu za ta iya ƙwace wannan kujerar ta bawa ɗan adawa, zaɓen gwamnan ya bayyana cewa dai babu shakku shi zai nasara a kotun. Ai wannan zaɓe an yi shi ne ƙarara. Ni a zargin da nake yi, ina ganin babu yadda za a ce jam'iyyar PDP ta iya samun ƙuri'u masu rinjaye kamar yadda na samu. Ya bayar da misali da ƙaramar hukumar Jukun, inda ya bayyana cewa an samu ƙuri'u a ƙaramar hukumar Jukun 89,000, wanda babu yadda za a yi hankali ya ɗauki hakan. Ya ce ratar da ya kamata ya ba ɗan takarar PDP ma zai nuna haka idan aka je kotu. Ni abin da nake so na faɗa ma, zan riga su zuwa kotu domin na ƙalubalanci aron gizon ƙuri'ar da aka musu.